Cewa akwai batu na baiwa ƙananan hukumomi ikon cin gashin kansu da Kotun Ƙoli ta Tarayyar Najeriya ta yi hukunci a kai, wanda mun ga yadda aka sha kai ruwa rana tsakanin gwamnatocin jihohi da ƙananan hukumomi, inda aka sha zargin gwamnatocin jihohin da yi musu shakar mutuwa ta hanyar karɓe musu kuɗaɗen da gwamnatin tarayya ke turo musu kai tsaye, inda ake yin kashe mu raba tsakanin gwamnatocin jihohin da kuma ƙananan hukumomi. Wasu na ganin cewa wasu ayyukan da ya kamata ya ƙananan hukumomi, duk da cewa kuɗaɗen su ne, amma gwamnatocin jihohi kan karɓe su gudanar da irin waɗannan ayyuka a cikin gari. Yayin da kuma a gefe guda wasu ke ganin cewa ai idan ma an bar ƙananan hukumomin da waɗannan kuɗaɗen, ba lallai su iya biyan albashi da sauran gudanar da wasu ayyukan ba, kamar gwamnatocin jihohi suna taimaka musu ne a wannan asusun haɗaka da suke yi tare.
Kasan Aminu, batun baiwa ƙananan hukumomi 'yancin cin gashin kansu batu ne wanda dama aka yi dakon hukuncin kotun koli, wanda kuma zartar da wannan hukunci galiban 'yan Najeriya wannan hukunci ya musu daɗi, sakamakon yadda a baya duk sanda aka ambaci ƙananan hukumomi kai tsaye kuɗaɗen su baya zuwa gare su, sai ya je ga gwamnatocin jihohi, wanda wasu suke zargin gwamnonin jihohi su suke tafiyar da al'amuran da suka shafi ƙananan hukumomi ta fuskar yadda suke gudanar da abin da suka ga dama. Wani lokacin zaka ga wani gwamnan ma ya wawushi ƙananan hukumomi ko ya ce zai aiwatar da wani aiki kaza ko aiki kaza, wanda kuma wannan kuɗin ba fa a waɗannan ƙananan hukumomin zai gudanar da aikin ba, a'a, a inda yake buƙata yake da ra'ayi. Alal misali, yanzu gwamna ya ce zai tattaro ƙananan hukumomi na jihar Jigawa ko kuma jihar Kano, zaka ga inda zai ce zai gudanar da aikin bai shafi su waɗannan ƙananan hukumomin da su ma suna da alhaki da wannan kuɗi ba. Amma tabbas batun baiwa ƙananan hukumomi 'yancin cin gashin kansu babban lamari ne wanda da dama daga cikin 'yan Najeriya wannan abu ya musu daɗi, kuma na san da cewa wannan abu zai ci gaba da yi musu daɗi ta fuskar yadda wannan abu dama ake jira a ci ya tabbata, ƙananan hukumomi su sami 'yancin cin gashin kansu. Gaskiya wannan hukunci na kotun koli ya yi matuƙar sanya farin ciki ga al'ummar ƙasar nan.
Za ka iya cewa kusan shekaru 20 ana ta irin wannan dambarwa, wanda kuma ake ganin cewa ya Allah da a ce an samu ma irin wannan hukunci tuntuni, da yanayin ci gaban tattalin arziki da za a samu da ci gaban al'umma irin waɗannan ƙananan hukumomi, da yanzu abin ya wuce haka. Sai dai a wannan gaban mun tattauna da mai sharhi kan al'amuran da suka shafi siyasa, Dr. Sa'ida Ahmad Duka na Jami'ar Bayero, inda ya yi mana fashin baki kan wannan hukunci na kotun koli da ma irin abubuwan da yake ganin za su iya kasancewa sakamakon wannan hukunci da kotun koli ta yi na baiwa ƙananan hukumomi ikon cin gashin kansu.
An sami ci gaba wanda idan aka daɗa samun ƙarin wasu nau'in ci gaban waɗanda suka tauye ƙananan hukumomi, to za a sami ci gaba yadda ake so, za a sami abin nan. An daɗe ana kiraye-kirayen a baiwa ƙananan hukumomin nan ikon cin gashin kai. To amma kamar yadda kotun ta ba da umarni cewar kuma lallai a daina naɗa kantomomi, shi ma wannan wata matsala ce. In aka ce ikon cin gashin kan nan, mafi yawa ana taƙaita tunani akan a dinga ba su kuɗaɗen su suna ɓatarwa, amma ba shi ne kaɗai ba. Wani ikon cin gashin kan shine lallai su zama zaɓaɓɓu, kuma lallai zaɓen nan ya zama sahihi. Saboda haka yanzu idan aka sake gwamnoni ya zamana sun yi zaɓe wanda ike na ɗauki ɗora da sunan cewar sun yi zaɓe, to ba ta sake zani ba. Za su iya ɗora wanda suke so su sa su karɓi kuɗin kai tsaye, amma su dawo musu da shi. Saboda haka wannan kenan. Abu na biyu, wajibi ne, duk da kotun bata faɗi wannan ba, wajibi ne a shi tsarin mulki sashe na 7 daga cikin yancin cin gashin kan nan ya wajabta cewar a samar da wata hukuma ta tsara tattalin arzikin jiha, kuma kowace ƙaramar hukuma ta zama tana da wakilci a wannan. To shi kuma wannan amfaninsa shine babu yadda za a yi gwamna yi kasafin kuɗi duk shekara sai kowace ƙaramar hukuma ta amince. Sai wannan hukumar ana kiranta board, wato ana kiranta Economic Planning Board, sai ta zauna, kowane chairman yana wajen, za a fidda kasafin kuɗi ta yadda in ya ga za a kwashe kuɗin jihar a tafi wani ɓangare, shi kuma ƙaramar hukumarsa a wofintar da ita, zai maganu. Saboda haka wannan ne zai ba su ikon zamana an rage wa gwamna Ƙarfin kama karya, sai zamana ayyuka sun yaɗu a jiha. To waɗannan su ne abubuwan da suke na doka wanda in an bi su ake sa ran su ci gaba.
Idan aka ɗauke ragamar gudanar da zaɓen daga hannun hukumomin zaɓe na jihohi ya koma hannun ita hukumar zaɓe ta ƙasa, wato INEC, hakan zai iya tasiri ganin cewar an yi sahihin zaɓe?
To gaskiya ba ni da tabbas akan wannan, ina da shakku saboda kada a zama an gudu ba a tsira ba. Idan aka mayar hukumar zaɓe ta ƙasa kuma shugaban ƙasar yana so ya kama karya, to zai zama na ba ma a jiha ɗaya kuma yanzu za ki samu matsalar ba, a jihohi da yawa na Najeriya kuma duk ƙasar. Saboda haka ya fi kyau a sake yin gyara a dokar zaɓen hukumomin zaɓe na jihohi, a sama musu ‘yanci su ma, i zamana ba gwamna ne zai naɗa i sauke ko kuma shi ne zai ba da kuɗi ko ya hana ba. In aka yi doka yadda watakila a ce mu ƙaddara yadda aka ce kowace ƙaramar hukuma ta zama tana da wakilci a wancan kwamitin na tsara abin nan, to ita ma hukumar zaɓen kowace ƙaramar hukuma ta zama tana da wakilci a cikinta. Sannan kuma a fi baiwa majalisar jiha ƙarfi akan gwamna, sannan a baiwa hukumar zaɓen kuɗi kai tsaye, sannan shi kuma wanda shugaban hukumar zaɓen ya zamana yana da tenuwa, ba haka kawai in an yi sabon gwamna zai cire shi ya naɗa wani ba.
To Ahmad, kaji Dr. Sa'idu Ahmad Dukawa kenan da ke wannan shiri. Sai dai ka san dama kamar yadda shi Dr. Sa'idu Ahmad Dukawa ya magana, wannan batu na cewa to yanzu ragamar zaɓen nan ta shin INEC ce ya kamata ta ci gaba da yi ko kuma a'a hukumomin zaɓe na jihohi ne ya kamata su ci gaba da yi. Har yanzu fa za ka iya cewa gwamnonin nan, duk da cewa ga kotu koli ta yi hukunci, za su iya gano wata hanyar da za su ci gaba da wato makure ƙananan hukumomin nan, watakila ta hanyar yin tasiri a zaɓukan ƙananan hukumomi ta yadda za su cuso irin waɗanda suke so su zama shugabannin ƙananan hukumomi. Kaga kenan ko da kuɗin ya zo kai tsaye ga asusun ƙananan hukumomi, su kuma za su dawo da gwamnatocin jihohi su ci gaba da tasarrafi da kuɗin yadda suke yi.
Aminu, ai zaka ce ko da wasu gwamnonin za su fito da wata hanya ko kuma wata dabara da za su riƙa juya shugabannin ƙananan hukumomi, amma dama babban jin daɗin abin a ce ƙananan hukumomin sun samu 'yancin cin gashin kansu ta fuskar yadda kuɗaɗen su kai tsaye zai na zuwa asusunsu, saɓanin sai ya zo ga gwamnatin jiha sannan zai je ga gare su.
Wato ka san aka ce wai ana dara sai ga dare yayi, yayin da ake batun ikon cin gashin kai na ƙananan hukumomi ta fuskar sha'anin kuɗi, abinda ake cewa financial autonomy, sai kuma ga batun wato ƙudirin nan da sanatan Kano mai wakiltar Kano ta Kudu Abdurrahman Kawu Sumaila ya gabatar na neman wato fitar da wata jiha daga cikin Kano, wato jihar Tiga. Ya kake kallon wannan batu, duba da yadda zaka iya cewa al'umma suna ta bayyana ra'ayoyinsu daban-daban? Wasu dama sun daɗe suna kiraye-kirayen cewa jihar Kano fa duk faɗin Najeriya babu jihar da ta kai ta yawan ƙananan hukumomi har 44, sannan kuma ya kamata a ce an raba jihar nan ma gida uku ta yadda za a samu ƙaruwar tattalin arziki da kuma wato samar da ayyukan yi, ganin yadda wato kila za ka iya cewa akwai jihohi a kudu wanda ba su kai ma rabin rabin Kano ba, amma kuma suna ana ganin su a matsayin jihohi.
To Aminu, gaskiya batun samar da wata jiha daga jihar Kano batu ne wanda kusan ni ban yi mamaki ba, kuma dama wannan abu ba sabon abu ba ne ta fuskar yadda ko da a kudancin Najeriya zaka ga wasu 'yan majalisun suna yunkurin su samar da ƙarin wasu jihohi a jihohin da suke, amma ta fuskar a jihar Kano batun samar da wata jiha ta Tiga zaka iya cewa abu ne wanda dama tun kwanaki ana ta kishin kishin, ana ta yunkuri da kuma samun ganin jiha ta zama biyu a jihar Kano. To amma wannan ni bai zo min da mamaki ba, amma abin da zai zama abin mamaki yiwuwar tabbatar da wannan ƙudiri na fuskar a ce jihar Kano an raba ta gida biyu ta fuskar yadda jihar Tiga za ta zama cikakkiyar jiha mai 'yancin cin gashin kanta. Ka san Aminu, wannan fa ba ƙaramin abu ba ne ta fuskar yadda sai an biyo matakan da za ma amince har jiha a fitar da ita daga wata jiha, ta fuskar yadda akwai bangarori daban-daban wanda sai sun amince, sai sun sanya hannu. Amma ni ina kallon wannan abu abu ne wanda gaskiya zan iya cewa a jira dai lokaci a ga yiwuwar Tabbatar da jihar Tiga ta zama jiha mai cin gashin kanta.
Wanda kamar yadda ka faɗa, Malam Amadu, lokaci ne kawai zai tabbatar. Ana ganin, masana na ganin cewa abu ne mai kamar wuya a samar da ƙarin jihohi a mulki irin na demokuraɗiyya wanda za a bi matakai daban-daban. Amma dai muna zuba ido mu ga yaya lokacin zai kasance. Sai dai kafin nan bari mu je mu sake jin ƙarin bayani da shi Sanata Abdulrahman Kawu Sumaila ya yi, sanata mai wakiltar Kano ta Kudu, kan batun samar da jiha daga cikin jihar Kano.
Kasan dai kirkiro jiha aiki ne na majalisar dokoki ta ƙasa wadda za su yi domin gyaran kundin tsarin mulki ne, wanda idan sun yi za su tura wa majalisun jihohi su masu amince da su. Na fahimta dama wannan yanki namu mai local government 16 ya kai a ce ya zama jiha ɗin. Na ɗauki dukkanin ƙididdiga da bincike da ya kamata a ce na yi tsakaninsa da jihohi guda 10. Na gani Kano, wannan yanki namu, daidai yake da jiha kusan 10 a Najeriya. Kuma na ga irin yanda in Allah Subhanahu Wataala ya sa har aka samu wannan nasara, za mu samu ci gaba. Sanatoci uku ne ma za su kasance a yankin kafin ka ce komai. Za mu samu abubuwa na 'yanci da kuma tafiyar da ci gaban kanmu. Duk wannan ƙididdige-ƙididdige suna hannuna, kuma zan gabatar da al'umma za su ji. To bayan na gabatar shine na ga kuma akwai wasu yankunan a Najeriya wanda ba su kai namu ba, kaman ɓangaren South East, wato ɓangaren Ibo kenan. Su ma har an gabatar da irin wannan buƙata, kuma kullum aka tashi maganar suke yi. To na ga muddin Najeriya mu ne ya kamata a ce mun nemi wannan buƙatar. Don haka na ga ya kamata a ce, domin kar a zo ana lissafi ba a yin lissafi da mu, na ga ya kamata a mu yunkura. Abu na biyu wanda zan iya gaya wa mutane su sani shine cewa kamar jihar Kano da aka kirkire ta da Borno, Maiduguri, yau Maiduguri jiha shida ce, kaga suna da sanatoci 12. A Sokoto yau jiha huɗu ce zan iya cewa, don har da yankin Neja. Kaga kenan idan ka duba Kano har yanzu nan mu biyu ne a Jigawa da Kano, wanda an bar mu a baya. Don haka nake kallon ba mu san me abin da zai zo ya faru ba, kuma na san numfashin mutanen mu, na san damuwarsu, na ma tuntuɓi wasu a cikin su kafin na yi wannan abin a na gabatar. Kuma muna roƙon kowa ya zo ya ba mu gudunmawa. Allah Subhanahu Wata'ala ya sa mu dace mu samu wannan a ci gaba gagarumi. In Allah ya sa an yi shi a wannan lokaci, alhamdulillah, za mu fi kowa farin ciki. Amma dai na tabbatar da mai nema yana tare da samu. Bayan duk na gabatar da yadda al'amarin yake, na zauna da shi shugaban majalisar dattawa, na nuna masa buƙatar mu da inda al'amarin yake. Na kuma nuna wa shi mataimakin shugaban majalisar dattawa, shi Sanata Barau Jibrin kenan, wanda shine shugaban kwamitin a gyaran kundin tsarin mulki. Dukkaninsu sun gamsu da hujjoji da dalilan da na gabatar, kuma suka ce idan dai har muka ci gaba da tura bukatunmu a haka, to gaskiya ba zai iya yiwuwa a ce za a iya yin wata jiha a Najeriya ɗaya, ba wai jihar Kano a tiga a cikin jihar Kano ba, mai local gamman 16 a yanzu da hedikwatar ta a Rano. Wanda wannan al'amari, alhamdulillahi, muna roƙo, muna fata kowa ya zo ya ba da gudunmuwarsa a samu wannan ci gaba.
To Honorable Abdulrahman Kawu Sumaila kenan, sanata mai wakiltar Kano ta Kudu. Ahmadu, ga kuma wasu mutane su ma da suke bayyana mana ra'ayoyinsu kan batun ƙara fitar da jihar Kano. Ina ga ya kamata mu ji ra'ayoyinsu su ma dangane da wannan batu.
Kasan Aminu, dole dama al'umma irin wannan mataki wasu za ka ga sun bayyana ra'ayinsu, wanda za ka iya cewa ba zai zama abin mamaki ba jin irin abin da za su faɗa, amma tabbas su ma al'umma suna da hurumi da kuma damar da za su tofa albarkacin bakin su dangane da irin wannan yunkuri.
Wannan abu damun ya daɗe yana ci mana tuwo a ƙwarya, duba da in ka kalli faɗin Kano da girmanta, wanda ya bayi a ce cewar tuntuni wannan wakilai namu da muke zaɓar su sun yi ƙoƙari wajen ƙwato mana wannan 'yancin.
Kai yanzu kana goyon bayan kenan a ciri wasu jihohin daga cikin Kano?
A ni ina goyon baya, don ni goyon bayan ma da nake so nake a ce su sanatocinmu yanzu su ba wa kansu haɗin kai kamar North West, wanda ka duba girma kamar irin na Kano.
Ba ka ganin cewa kamar cirar wasu jihohin daga Kano hakan zai iya rage wa Kano girma, kamar yadda ake ganin ta cewa tana daga cikin manyan jihohi a arewacin Najeriya?
Yanzu kamar duk ya ce muke ta samun labari a Lagos za ga, amma abu ne da su muhimmai wanda yake ba su kuɗin shiga. To don haka mu kuma abin da muke so, ai kuɗin shigan muke so ya samu. Kuɗin su sanatoci yau in kana da sanata yanzu Kano ta Kudu a ce sanata uku ne. Wannan kowane sanata in ya tashi tsaye zai nemo, akwai arzikin ƙasa wanda yake za a iya tono shi, akwai arzikin noma wanda in suka zo suka mayar da hankali iya noma da arzikin ƙasa da suke da shi zai iya riƙe jihar su wanda za ta yi shuhura.
Wanda wata ƙasan ma ba ta da arzikin da iya Kano ta Kudu take da shi.
Amma ana ganin cewa fa wannan ƙuduri ba lallai ya kai ga wato samun nasara ba ta ƙirƙirar waɗannan jihohi. Kai kana ganin cewa har za a iya a mulkin dimokuraɗiyya ma a ce wai an samar da ƙarin wasu jihohin a Najeriya?
To ai mulkin dimokuraɗiyya tunda duk dai doka ce ai. Yau doka in suka tashi, sanatoci su nawa ne a arewa? Northwest su nawa ne? Sai su fara daga jiha, sai su kai da yanki Northwest, sai su kai da matakin cewa suna magana da ɓangaranci.
Amma fa hakan zai iya barazana ga rasa kujerunsu idan har ta tabbata cewa an amince da batun samar da jihohin.
To ai shi duk ɗan gwagwarmaya kamar Kawu Sumaila daman ya ce muke ganin shi mutum ne ɗan gwagwarmaya, in dai har yancin za su kai baya tsoron abin da zai sa ya rasa kujerarsa, tunda ai yayi mun gani.
Kwata-kwata ba na son a ce wai za a fitar da wata jiha daga cikin Kano, saboda ana ganin cewa Kano ita ce babban arewacin Najeriya, kuma a zo a ce za a raba ta biyu. Gaskiya wannan koma bayan Kano ne sosai ma kuwa.
Amma baka ganin kamar jihar Kano ta yi girma duba da har ƙananan hukumomi 44 da suke jihar, wacce babu wata jiha da take da irin waɗannan ƙananan hukumomi, kamar in an raba ta za a samu wato ƙaruwar tattalin arziki da kuma samar da ayyukan yi?
Duk mun girman wai a ce local government har sun kai 44 a cikin jiha guda, kawai dai abun nan ne. Ai kawai ma wannan abun ba wai magana a ce za a fitar da wai wata jiha daga cikin Kano, koma bayan Kano ne sosai ma kuwa.
Kana ganin kenan ba lallai ma ƙudurin ya kai ga samun nasara ba kenan?
A insha Allahu rabbu ma ba za a taɓa samun nasarar wannan abun da ake so a yi ba in Allah yadda, saboda koma bayan Kano ne sosai da sosai ma kuwa.
To da wannan batu ina ga za mu je ga batun dambarwar da ta faru gaban kwamitin kula da harkokin mata na Majalisar Dokoki ta Tarayya, inda muka ga aka samu hatsaniya tsakanin ministar mata Uju Kennedy da kuma shugaban kwamiti da 'yan kwamitin wato kula da harkokin mata na Majalisar Dokoki na Tarayya akan wasu kuɗi da ake tunanin an karkatar da su fiye da naira wato biliyan 1, da kuma batun kuɗi na man fetur da aka ce wai an zuba mota guda ɗaya man fetur na yin wata tafiya da aka yi kusan naira miliyan wato 1,500,000, da batun kuɗi da ake zargin dai a ma'aikatar matan sun yi ɓatan dabo fiye da naira miliyan 40, waɗanda aka neme su aka yi wanda aka yi zargin cewa wai an kashe su ne wajen gudanar da fati kawai na sabuwar shekara.
Kasan Aminu, irin wannan batutuwa batutuwa ne wanda dole za su ba al'ummar ƙasar nan mamaki da kuma takaicin 'yan ƙasa suna kuka game da abin da ya shafi matsi na rayuwa da ake ciki, amma sai ka ji an hango minista ko kuma wani mai riƙe da mukami a gwamnati yana gudanar da wani abu wanda tabbas za ka iya cewa irin waɗannan jin abu, Aminu, ba ƙaramin takaici yake sanyawa ga al'ummar ƙasar nan ba.
Wato da wannan kasa akwai batun shi kansa tsohon ministan lantarki Sale Mamman, wanda ka sake gurfanar da shi a gaban kotun tarayya, wanda mun ga duk da cewa ya suma a wajen kotu, amma bayan dawowa hakan bai hana alkali ya ta sakeyarsa zuwa gidan yari na Kuje ba, wanda shi ma kasan ana ta zarge-zargensa kan wasu kuɗaɗe da suka yi batan dabo lokacin yana minista, kama daga kan batun wutar Mambila da kuma sauran wasu badakaloli da ake zargin sa a kai. Kasa a shekara ta 2021 ne tsohon shugaban kasa Muhammadu Buhari ya kore shi daga minista tare da shi da tsohon ministan noma Alhaji Sabo Nanono.
Kasan Aminu, wannan batu batu ne wanda zaka iya cewa na tsawon minista. Ni kaina lokacin da na ga wannan abu sai da na yi ta mamaki. Yawanci wasu daga cikin 'yan siyasa kuma masu riƙe da wato madafun iko, zaka ga duk lokacin da ake zargin su da wani abu na batu na cin hanci da rashawa, zaka ga da zarar an ce ko an kai su gaban kotu ko kuma an miƙa su ga abin da ya shafi tuhuma, zaka ga suna gudanar da wani abu wanda zaka ga wai lalle sai sun sanya wa al'umma tunani akan su cewa ko su tausaya musu ko kuma su riƙa kallon halin da suke ciki. Amma su suna manta cewa lokacin da suke kan madafun iko suna manta irin abubuwan da suke gudanarwa, wanda a wani lokaci zaka ga mutane da dama ba sa jin daɗi kuma ba sa gamsuwa da yadda ake gudanar da al'amuransu. Ka dubi batun wannan tsohon minista, Aminu, a wannan ma'aikata, irin yadda aka riƙa kuka da kuma dambarwa dangane da yadda za mu a samar da lantarki a Najeriya nan, amma har yanzu za ka ga cewa batu na samar da lantarki a Najeriya har yanzu kullum da zarar an kawo wutan NEPA sai ka ji mutane suna cewa an kawo ta, an kawo ta.
Wato kwalliya dai har yanzu bata biya kuɗin sabulu ba. Wani babban abin takaici shine na yadda duk wanda ya riƙe madafin iko a Najeriya da Da zarar ya sauka an fara gudanar da bincike, zaka ga zarge-zarge da dama na ɓatan biliyoyin kuɗaɗe a ofishi ko ma'aikatar da ya riƙe, wanda kuma wasu zaka ga ma akan yi yarjejeniya sukan mai da wasu kuɗaɗen da suka yi wato sama da faɗi da su a ɓoye, yayin da wasu kuma sai ta dangana da kotu sun fuskanci hukunci.
Ni Aminu, a wannan gaba ma sai nake kallon tamkar ma shugabanni da suke da irin wannan hali ko kuma suke irin wannan abu, kawai na fi tunanin a jira a ga mai hukunci zai yi ko kuma me wani abu zai nuna yadda suke gudanar da al'amuransu ko kuma yadda suka gudanar da al'amuransu. Batu na shari'a kawai a jira a ga me zai faru, in suna da gaskiya, gaskiyarsu kawai ta wanke su.
To da wannan ya